Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Rundunar 'yan sandar jihar Bauchi da ke Najeriya ta ce tana neman fitaccen malamin nan na addinin Musulunci, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ruwa a jallo. Mai magana da yawun rundunar SP Ahmad Muhammad Wakili ya shaida wa TRT Afirka Hausa cewa suna neman malamin ne saboda raina kotu, inda ya ƙara da cewa za a bayar da tukuici mai tsoka ga duk wanda ya taimaka aka kama shi. Da dama daga cikin mutane sun faɗi ra'ayoyinsu, daga cikinsu akwai Yusuf Sa'idu. Ya ce a fahimtarsa kuskure ne gwamnatin jihar Bauchi ta sanar da neman Dr. Idris Dutsen Tanshi wanted. Saboda musabbabin rigimar gwamnatin Bauchi da wannan malamin bambancin ra'ayin siyasa ne. Daga baya aka rikide da shi aka mai da shi na addini saboda gwamnatin Bauchi ta samu hujjar kama wannan malamin. Kun ga ko da ko ta tabbata ya yi laifi, to neman shi wanted cin mutunci ne ga malamai da al'ummar Arewa, saboda gwamnatin Bauchi tana da hanyoyin da yawa da ya kamata ta bi idan tana so ta kama shi cikin ruwan sanyi ba tare da cin mutunci ba. Wanda suke murna an kama ana neman wannan malamin wanted ya kamata su fahimci wannan ba abin murna ba ne, domin idan gwamnati ta buɗe irin wannan ƙofar na neman malamai ta wannan hanyar, to ana buɗe ƙofar babban ɓarna ne, domin kamar yadda ake neman wannan malamin wanted, to sauran malamai ma idan sun sami bambancin ra'ayi siyasa da gwamnatin jihar su, haka za ta iya faruwa a kansu. A ƙarshe ya ƙara da faɗin malamai dai magada annabawa ne, don haka duk wanda ya zalunce su to ya shirya fuskantar sakamako daga wajen Allah. Ga ra'ayin wani ma kamar haka, wai malamin addini ake yi wa wannan cin mutuncin da tozarci saboda kawai baya goyon bayan jam'iyyar su. Allah ya wadaran dimokuraɗiyya, ga manyan ɓarayi can masu sace dukiyoyin ƙasa, mutum ɗaya sai ya sace kuɗin da har ya mutu ba zai iya kashe su ba. Ga ɓarayin daji can, ga 'yan Boko Haram, ga su Bello Turji can, duk an ƙyale su ba a yi declaring ɗinsu wanted ba. Sai malamin addini, abin takaicin da ban haushin har da wasu ahalus sunna reshen Izalan Jos cikin masu murna da jin daɗin abin da ke faruwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Allah wadaran naka ya lalace, saboda kawai ya ce su daina sallama ɗaya a sallah. A sallah kullum, su daina take wandonsu, su daina sakin hannu a sallah. Wallahi sai yanzu na ƙara tabbatar da fiƙihun Malam Albani da yake yi wa Izalar reshen Jos fata-fata, saboda son zuciyarsu kawai suke bi, suna ƙulla gaba da kai don kawai ka saɓa musu, ka ƙi shiga ƙungiyarsu. Allah ya kyauta. Ga ƙarin jawabi daga tashar Martaba FM kan neman shi da ake yi.
Wata sanarwa da 'yan sandan jihar Bauchi suka wallafa a shafinsu na Facebook da tsakar ranar Alhamis sun buƙaci duk wanda ya san inda shehin malamin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake ya miƙa shi ga ofishinsu mafi kusa ko kuma sashen binciken manyan laifuka na rundunar cikin gaggawa. Rundunar 'yan sandan ta ce za ta bayar da tukuici mai tsoka ga duk wanda ya ba da labari ko ya miƙa malamin gare ta. Tun a cikin watan Janairu da ya gabata ne wata babbar kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 a birnin Bauchi a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usaini Estiraki ta bayar da umarni ga jami'an tsaro su cafko mata malamin bayan kotun ta janye belinsa da ta bayar tun a tsakiyar shekarar 2023 da ta gabata. Tun da farko rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ce ta fara gurfanar da malamin gaban kotu bisa zarginsa da yin kalaman tayar da tarzoma, zargin da malamin ya sha musantawa. Wasu malamai da dama a jihar Bauchi da ma arewacin Najeriya na zargin malamin da yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zargin da ke ci gaba da musantawa. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.